Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuriyarmu kashi na 35. Ya isa ka je ki ciki. Bata ce komai ba ta nufi apartment ɗinsa, dan daman tun shekaran jiya a nan take. Sai tab sannan Abba ya kalli Papa wanda ya shiru tun ɗazu. Papa ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Allah ya kyauta." Abba ya amsa da amin, sannan kowa ya nufi hanyar gidansa jiki a sanyaye. Anti Khadija ta dinga kallon sa da mamaki ganin har sannan bai ce komai ba. Ta gyara zamanta dan ita kaɗai ta zo wajen, ta ce, "Ina jin ka malam. Kace na zo cikin gaggawa, me hakan ke nufi? Ko akwai matsala ne?" Girgiza kansa yayi ya ce, "Babu wata matsala Khadija. Daman ina son na sanar da ke wani abu." Anti Khadija da kanta ya fara ɗaurewa ta ce, "To ina ji, Allah dai ya sa lafiya." Jinjina kansa yana murmushi ce, "Ai lafiya ce tunda ki ga." Sai Anti Khadija kallonsa take. Ya ɗan gyaran murya kafin ya fara cewa, "Wato Khadija, tun ranar da na fara ganin ki naji ina ƙaunar ki, naji son ki ya ɗarsu a zuciyata. Irin son nan mai tsanani, ina son kasancewa da ke Khadija. Bana gajiya da kallon ki, wannan dalilin yasa nake yawan gayyatar ki saboda ƙaunar da nake miki. Ina so ki bani dama na zama abokin rayuwarki, na aure ki, mu zauna ƙarƙashin inuwa ɗaya." Irin razana Anti Khadija ta yi ta miƙe tsaye, ta dinga watsa masa wani kallo, bakinta na rawa. Miƙewa yana kallon ta kafin ya yi magana ya ta ce, "Kai ɗin banza, kai ka isa na aure ka? Ashe ma mahaukaciya ce ta raine ni. Wallahi ka ci ƙarya, dube ka wani ƙazami da ko auren saurayi da budurwa ban auri lalataccen namiji ba, ballantana yanzu." Ta ƙara maganar cikin bala'i. Shi dai bai ce komai ba sai kallon ta yake. Ta jujjuya gabansa kafin ta ci gaba da faɗin, "Kalle ni Khadija, na fi ƙarfin ka ce za ka aure ni wallahi. Ban da ma ƙaddara ta kawo ni wajenka, kai baka isa ko gani na ka yi ba. To idan ka aure ni sai ka ajiye ni a ina? A wannan kejin gidan naka da me zaka ciyar da ni? Ko kana son ka ce min da wannan banzan lalatacciyar sana'ar taka? To ka kama kanka tun wuri, na rantse makamanciyar wannan magana na sake jinta a bakinka sai na saka an ɓatar min da kai. Baka san hauɗina ba ne." Ta ja wani dogon tsaki ta sunkuya ta ɗauki jakarta ta zura takalmanta ta bar sauran a fusace. Malam Garba ya bi ta da idanu sai kuma ya girgiza kansa ya koma ya zauna ya sauke numfashi. Kasa haƙuri ta yi ta je gida, ta gangara gefen titi ta yi fakin, ta zaro wayarta daga jaka ta hau kiran Kaddu. Sai dai har kiran ya katse bata ɗaga ba. Anti ta ja wani dogon tsaki sannan ta yi wurgi da wayar ta ci gaba da driving. Lokaci zuwa lokaci take yin kwafa ko kuma ta girgiza kanta. Har wani cije baki take na zallan masifa da ke cinta. Amma ta dinga kallon ta ganin yadda take kukan har sannan ta ajiye mug ɗin gefen drawer sannan ta dawo kan gadon. Hankali ta dafa kafaɗarta cikin kwantar mata da hankali ta ce, "Ya isa Kawuli, ki haƙuri, ki yarda da ƙaddara, haka Allah ya yi, auren ku ba zai daɗe ba, ki daina damuwa kanki. Kin gyaɗa mata kai Haule ta yi bayan ta goge hawayenta. Amma ta shiru tana kallon yarinyar cike da tausayawa. Dole ta ji babu daɗi don mutuwar aure ba ƙaramin abu bane. Ko faɗa kuka idan kuka rabu sai kun ji a jikinku. Ballantana kuma ana zaune lafiya babu wani tashin hankali a ce miki an sake ki. Tashi ki je ki wanke fuskar ki, ki zo ga tea na kawo miki." Amma ta yi maganar a sanye. To kawai Haule ta ce duk da bata jin za ta iya shan tea ɗin, amma ta sauka daga kan gadon ta nufi hanyar banɗakin jiki a sanyaye. Wanke fuskar ta tayi ta fito ta ɗan ja ta tsaya a jikin ƙofar ta riƙe kanta. Amma da ke lura da ta ce, "Lafiya?" Girgiza mata kai ta yi sannan ta fara tafiya hannunta dafe da kanta. Idanunta ne suka fara lumshewa. Ta riƙe kanta da hannu biyu saboda wata irin sarawa. Ganin haka ya sanya Ami tasowa, sai dai kafin ta iso gabanta tuni Haule ta faɗi ƙasa a sume. Cikin tashin hankali Amma ta durƙusa a gabanta, ta ɗago ta tana kiran sunanta. Lura da bata cikin hayyacinta ya sanya Amma ta tashi ta fice daga ɗakin da sauri. New York. A hankali ya fara buɗe idanunsa, ya kalli Nana wadda ke riƙe da shi sosai, fuskar ta a kwaɓe kamar mai shirin yin kuka. Hannunsa ya sanya ya janye ta daga jikinsa sannan ya tashi zaune yana kallon agogon da ke maƙale a ɗakin, ƙarfe 1:20 na rana. Da haka ya zama duvet ɗin daga jikinsa ya sauka daga kan gadon. Bedroom slipper ya zura a ƙasan gadon. A ƙafafunsa ya nufi toilet. Bayan kusan mintuna 30 ya fito yana tsane jikinsa. Ya tsaya gaban mirror ɗinsa ya ƙarasa ya saka dryer ya busar da kansa sannan ya shafa mai. Bayan ya gama ya gyara kansa ya feshe jikinsa da turaren Arabian Oud mai daɗin ƙamshi. Ya ƙarasa gaban ƙaton press ɗinsa ya buɗe. Kaya ne a jere a ciki, kowane abu an ajiye shi a mazauninsa. Wasu t-shirt da three-quarter ya ɗauko ya warware su daga jakarsu sannan ya saka. Rigar fara ce tas sai ƙaton hoton mage a jiki kamar yayi magana. Wandon kuma blue colour ne mai aljihu da yawa. Wata pickup ya ɗauko white ya ɗora a kansa. Gashin kansa ya sauka a gefe da gefe na kafaɗunsa. Ya ɗan kalli kansa a jikin madubin Yana suɗa lips ɗinsa yana kuma taune su a lokaci ɗaya. Ta jikin madubi ya hango ta sai warza gashin kanta take. Ya sauke numfashi kafin ya juya yana kallon ta. Ita ma kallon nasa take da lumsassun idanunta. Ya ƙarasa wajen cikin takunsa na isa da taƙama. Wayarsa ya ɗauka akan drawer ya danna, ganin har sannan tana zaune yasa ya ce, "Idan na fita ba zan dawo ba sai dare." Miƙewa tsaye tana kallon sa, sai a sannan ta tuna da ƙofar key gare ta. Ta nufi toilet da sauri gudun kada ya tafi ya bar ta. Sabon brush ta ɗauka ta wanke bakinta, sannan ta wanke fuskarta, ta goge ta da towel. Sannan ta fito. Bata gan shi a ɗakin ba, ta ji gaban ta yi wani irin faɗuwa. Kamar mara gaskiya haka ta fara leƙa kowace kusurwa ta ɗakin tana cewa, "Uncle, uncle, uncle." Wani zaburarren ihu ta saki jin an riƙe ta. Yayi baya yana murmushi ya ce, "Matsoraciya kawai." Maraimaita fuska ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Uncle, ka bani tsoro wallahi." Bai ce mata komai ba sai murmushi da yake a hankali, dimple ɗinsa na lotsawa kamar kayi ajiya a wajen. Shagala ta yi da kallonsa, ganin yadda asalin kyawunsa ya bayyana, ya ja hancinta ya ce, "Bar kallo na, yarinya." Ji ta yi kamar ta nutse saboda kunya. Ta yi gaba ba tare da ta ce komai ba, ta fice daga bedroom. Girgiza kansa ya yi sannan ya bi bayanta shi ma. Tana tsaye ya saka password ɗin ya buɗe ƙofar sannan suka fito. Kai tsaye kuma downstairs suka nufa. Zara da ke zaune akan sofa ita da Nur ta dinga kallon su da ɗan mamaki dan bata san sanda Nana ta je apartment ɗinsa ba. Ita kuwa Nana hannunta ta zura tsakanin nasa ta riƙe shi gam kamar wadda ta ga abun tsoro. Zara ta ɗauke kanta tana ci gaba da nuna wa Nur bidiyon da suke gani. Yarinya na ganin sa ta taso da gudu ta rungume shi, ya sunkuya ya ɗauke ta ya ɗora ta a kafaɗarsa yana murmushi. "Yarinya, kin dawo gida ko? Abi, gobe zan ci gaba da zuwa school?" Ta yi maganar tana ƙoƙarin jan gashin kansa. Gyaɗa mata kai yayi kafin ya ce, "Yeah, idan na ci abinci sai ki zo mu je a siya miki kayan tafiya school ko?" Sake ƙanƙame shi tayi tana dariya ta ce, "Yeah Abi, I love you so much." Ya ja kumatunta yana dariya ce, "I love you too, my baby girl." Ya ƙarasa kan sofa ya zauna yana kallon Zara ya ce, "Madam, ki shirya, idan na gama cin abinci za mu fita." "Okay doctor," ta ce a sanyaye sannan ta tashi ta bar wajen. Nana ta bi ta da kallo sai kuma ta taɓa baki ta zauna can nesa da su tana kallon su, ganin yadda yake yi wa Nur ɗin wasa ita kuma tana dariya.
After some minutes aka fara shigo da abinci. Cikin ƙanƙanin lokaci aka cika tsakiyar falon da nau'in abinci kala-kala. Dan shi ya ce musu ba zai ci abinci a dining
Nana ta dinga kallon su har suka gama suka bar wajen. Ita dai bata motsa daga inda take ba, ballantana ta je inda abincin yake. Ya sauke Nur daga jikinsa sannan ya zamo ƙasa ya zauna dan ba ƙaramar yunwa yake ji ba.
Kallon abincin yayi sai kuma ya kalli Nana da ke zaune kan kujera ya ce, "Zo ki ban abinci." Da ɗan mamaki ta dinga kallon sa kamar wadda ta tuna wani abu, kuma sai ta taso ta ƙaraso
Da kansa ya dinga nuna mata yadda za ta yi har ta gama haɗa masa ta miƙa masa. Ganin tana shirin tashi ya ce, "Ke ba za ki ci abincin ba?"
Kai ta kuma yi kafin ta ce, "Ni na ƙoshi ko?" Yayi maganar yana watsa mata wani kallo wanda ya sanya ta shiga taitayinta.
Kasa motsi ta yi, ya ɗauki mug ɗin kofi ɗin ya kai bakinsa bayan ya yi bismillah. After ya cire daga bakinsa ya miƙo mata, ta dinga kallon sa sai kuma ta saka hannu za ta karɓa.
Ɗauke hannun yana sake matsowa da shi bakinta. Jiki a sanye Nana ta buɗe bakin ya bata kofi ɗin. Ta ɗan lumshe idanu saboda zaƙin da
Haka ya dinga bata kofi ɗin yana bata yana haɗawa da hamburger. Sai da ya ji ya ƙoshi sannan ya zare hannunsa yana kallon ta ya ce, "Kin ƙoshi?"
Tun gyaɗa masa kai ta yi don daman tun ɗazu take jiran ta ji ya ce mata hakan. Ya zabga mata harara ya ce, "To sai kin ciye wannan ragowar." Ya nuna mata ragowar da ke plate ɗin wadda ta fi rabin guda.
Maraimaita fuska ta yi tana tura ragowar ta bakinta ta ce, "Wallahi uncle, na ƙoshi, zan iya amai." "To ki yi ɗin mana," ya faɗa in I don't care manner ɗin nan.
Ganin ya ƙara ɗaukowa yana nufo bakinta ya sanya ta fashewa da kuka. Ta rufe bakinta tana girgiza masa
Kallon ta ya dinga yi can kuma ya mayar ya ajiye rai a haɗe ce, "Tashi ki bani waje." Kamar jira take ta tashi da gudu ta bar falon ta nufi benen. Bita da kallo sai kuma ya girgiza kansa. A falo ta faɗi tana sauke numfashi. Ta dafa cikin ta wanda take jin yayi mata wani irin nauyi. Ita bata saba cin abinci da yawa haka ba. Duk haɗamar ta abinci kaɗan ke isar ta. Ta jingina da gefen kujera tana sauke numfashi. Titin ƙarfe 3 na rana ya turo ƙofar ɗakin. Kwance hange ta cikin bargo ta lulluɓe har kanta. Ya haɗa hannayensa a ƙirji yana kallon ta ya ce, "Nana." "Na'am," ta amsa muryar ta na rawa. Sam bai fahimta ba dan yayi zaton bacci ne a kanta, don haka ya ce, "Taso mu je unguwa." Girgiza kanta tai tana daga kwancen da take tace, "Ni bana so." Shiru yana kallon ta, ya ɗaga kafaɗarsa sannan ya juya ya fice daga ɗakin. Ta sake juyi ta koma can ƙarshen gadon tana runtse idanunta. Tsaye samu Zara a falon tana gyara wa Nur button ɗin rigar sanyin da ke jikinta. Ya ƙarasa ya ɗauke ta yana faɗin, "Ya kamata mu yi sauri 'cause na garin hadari da hadari." Zara ta bayansa tana zura hannayenta cikin aljihun rigar sanyin da ke jikinta.
Yola, Nigeria. Amma ta dinga kallon takardar da mamaki kafin ta ce, "Allah mai iko, ka ji rabo." Abba ya ɗan yi murmushi na har cikin zuciyarsa ya ji daɗi kafin ya ce, "Allah mai yanda ya so. To alhamdulillah, Allah ya raba lafiya."
Idan ka fita ka sanar da Safwan. Abba ya maganar yana kallon Sultan da ke tsaye gefe ɗaya ya haɗa hannayensa a
Shiru yayi kamar ba zai amsa masa ba, sai kuma ya ce, "Ni dai ba shiga harkarsa nake ba, Abba." "Saboda me?" "To ko baka shiga harkarsa, wannan saƙon ne na baka ka faɗa masa. Haula tana ɗauke da cikin. Saboda haƙƙinsa ne a sanar da shi ko da ya sake ta kuwa." Jiki a sanye Sultan ya ce, "Tom Abba, insha Allah zan faɗa masa. Allah ya raba lafiya." Ya ba shi amsa da amin, sannan ya kalli Amma da ke tsaye hannunta riƙe da takardar har sannan
Ki je ki sanar da Fatima, idan na fita zan faɗa wa yaya,
sai a san yadda za a yi a faɗa wa Hajiya Babba. Amma da lokacin ɗaya ta ji jikinta yayi sanyi saboda Hajiya Babba da aka ambata, ta ce, "Tom, insha Allah zan je. Ki fara zuwa ki duba ta, bari mu je." "Okay" kawai ta ce, sannan ta nufi hanyar bedroom ɗin Nanar. Sultan ya sauke numfashi sannan ya juya ya fice daga falon, Abba na biye da shi. Kaddu ta yi tagumi tana kallon Anti Khadija da ke ta zazzaga masifa tunda ta shigo. Ta yi shiru tana sauraron ta har sai da ta ga ta tsagaita dan kanta. Ke matsala ta da ke rashin sanin abin da zaki yi. To sai me dan ya ce yana son ki? Yana son ki, aure ki zai yi ko zai miki dole ne? Ni ban ga abin tashin hankali a nan ba wallahi tallahi. Ba dai sai kin sake zuwa wajen nasa sannan har zai faɗi wani abin maganar ba, ai ba shi kaɗai ne malami ba. Ga su nan malamai da bokaye kamar jamfa a Jos, menene naki na tada jijiyoyin wuya dan Allah? Girgiza kai Anti Khadija tayi kafin ta ce, "Ba za ki gane ba Kaddu, ya raina min hankali ne fa. Idan ba rainin hankali ba, ina shi ina ni Khadija? Ina yake da abin da zai aure ni? Wannan abin shine yake ƙona min rai wallahi." Kaddu ta ja tsaki sannan ce, "Kin ji ko? To menene na ɓata ranki a nan? Kawai ki bar shi mana, ki kwantar da hankalinki. Za mu samo wani nan ba da jimawa ba. Yo ko maza sun ƙare, me zaki da wannan gajan? Ai ke daga nan sai New York insha Allahu." Murmushi Anti Khadija tayi, ta nemi waje ta zauna kafin ta ce, "Har na ji sanyi a raina, ƙawata."
Kaddu ta kashe mata ido ɗaya sannan ta ce, "Yauwa, ni bana son naga kina saka kanki cikin damuwa." Anti Khadija ta ɗauke ruwan da aka ajiye mata tun ɗazu, ta ɓalle murfin ta hau sha. New York. Ba su suka dawo gidan ba sai wajen ƙarfe 7 na dare. Abdulsamad ya sauke Nur da ke hannunsa sannan ya ce, "Maza ki je ki shirya. Zan je na yi sallah." "To" kawai ta ce tana riƙe da ledar da ke hannunta. Ya ɗan kalli Zara wadda ranta ke haɗe har sannan sai kuma ya juya ya fice daga falon. "Na je na kai wa Anti Nana nata." Nur ta yi maganar tana ɗaukan ɗaya daga cikin ledojin da suka shigo da shi. Irin tsawa Zara ta daka mata ta ce, "Kin bar nan ko sai na ci
Bata saba da irin haka ba, da haka ta fashe da kuka ta yarda ledar daga hannunta. Zara ta yi tsaki ta wuce sama ta bar ta a wajen. Har ya dawo daga sallah bata daina kuka ba. Ya ƙaraso wajen yana kallon ta da mamaki.
"Nuri, me aka yi miki?" Cikin kuka ta ce, "Ummi ce ta yi min tsawa. Abi, kaina zafi yake min." Ta ƙara maganar tana sake rushewa da wani sabon
Sai ransa ya ɓaci don ko da wasa baya son ya ga an ɓata wa yaro rai. Ya durƙusa daidai tsayinta yana goge mata hawaye kafin ya ce, "Shikenan, ya isa, daina kuka kin ji? Ke da zaki ci gaba da zuwa school
gobe." Ta manta da batun tsawar, ta washe baki tana dariya ta ce, "Abi, ina son na ga Afifa." Murmushi ya ja kumatunta ya ce, "Okay, zaki ganta ai, maza je ki ɗaki." Sakin hannunta ta yi ta nufi saman da gudu. Ya bi ta da kallo kafin ya miƙe tsaye. Kallon apartment ɗin Zara yayi kamar ya shige, sai kuma ya nufi sama. Zaune ya same ta gefen gado tana danna wayarta. Ya ƙarasa ciki ya tsaya a jikin madubi, hannayensa haɗe a ƙirjinsa ya
"Kan me zaki dinga yi wa yarinya ƙarama tsawa? Me ta yi miki?"
Ɗago kanta ta yi ta kalle shi, sai kuma ta sake sunkuyar da kanta tana ci gaba da danna wayarta. Ba ƙaramin mamaki ta bashi ba dan Zara bata masa haka. Yayi shiru yana kallon ta kafin ya sake
Da ke nake magana fa. Miƙewa tsaye ta yi a fusace tana kallon sa ta ce, "To ba ni da ikon na yi mata tsawa ne? Ko ka manta ni ma 'yata ce?
Laifi ta min shi yasa na yi mata." Ta ƙara maganar a mugun fusace. Shiru yana kallon ta, ganin haka ya sanya ta ɗauki wayarta ta fice daga ɗakin kamar za ta
Ya daɗe tsaye wajen yana mamakin abin da ta yi.
Can kuma ya sauke numfashi ya juya ya bar ɗakin. Wajejen ƙarfe 8 na dare ya fito sanye da ƙananun kaya. Kai tsaye kuma apartment ɗin Nana ya nufa. Kwance ya hange ta tsakiyar gado sai juyi take, gaba ɗaya ta yamutsa bedsheet. Ya ƙarasa ciki yana kallon ta ya ce, "Nana, menene haka?" Jin bata bashi amsa ba ya sanya shi hawa kan
Kamar jira take, ta saki wani marayan kuka tana riƙe shi.
Da mamaki yake kallon ta. Ya janyo ta jikinsa ɗaya yana kallon fuskar ta ya ce, "Nana, menene? Me ke damun ki?"
Yayi tambayar yana taɓa jikinta. Zafi ya ji sosai, don haka ya sake cewa, "Baki da lafiya? Menene yake miki?"
Cikin shishshikar kuka ta ce, "Uncle, kai ni wajen Abba na, ni gida za ni." "To zan kai ki yanzu, faɗa min me ke damun ki."
Rufe idanu ta yi, hawaye na zubowa ta cikin su, ta ce, "Cikina ne yake min ciwo."
Girgiza kansa ya ce, "Sannu, kwanta ina zuwa." Ya kwantar da ita sannan ya miƙe ya fice daga ɗakin. Tashi ta yi da ƙyar ta sauko daga kan gadon, ta yi durƙusa a wajen ta ɗora kanta a gefen gadon kamar mai kneel down.
Har ya dawo tana haka, ya ajiye drip ɗin hannunsa da allurar ya tsaya yana kallon ta. Can kuma
Ya kwantar da ita akan gadon sannan ya tashi ya fice. After 5 minutes ya dawo hannunsa riƙe da mug ɗin da wata injection Ya ajiye allurar kan waɗancan sannan ya zauna kusa da ita. Ɗago ta yayi da hannu ɗaya ya jinginar da ita jikinsa ya ce, "Oya, drink it." "Ni ba zan sha ba," ta yi maganar tana yarfa hannu. Haɗa rai yayi ya ce, "Zan make ki, drink it, my friend." Kuka ta fara yi a hankali, ya kai mata mug ɗin bakinta. Da ƙyar ta buɗe bakin ta fara sha a hankali. Ko rabin shayin bata sha ba ta ɗauke kanta. Ya sake miƙo mata fuskarsa a haɗe. "Yaushe na fara wasa da ke?" Toshe baki tayi tana girgiza masa kai. Ya janye hannun daga kan bakinta kamar jira take ta fara wanke shi ɗin da yana kallon ta, ganin yadda take ta kwarara ama har da na abincin da ta ci ɗazu.
Shiru
Gaba ɗaya ta ɓata masa jikinsa. Ta ɗora kanta a ƙirjinsa tana sauke numfashi, idanunta a lumshe. Hannunsa ya sanya ya dafa kanta a sanye ya ce, "Sannu." Toilet ta yi da ita ya gyara mata jikinta. Sannan ya gyara nasa ya dawo da ita kan gadon. Ya gyara mata duvet ɗin ya nufe ta gaba ɗaya sannan ya sauka daga kan gadon. Remote ya ɗauka ya ƙaro gudun AC sannan ya kashe fitilun ɗakin ya juya ya fice. A falo ya samu Zara tana bawa Nur abinci. Ya zauna ɗan nesa da su. Ta sauka daga jikin Zara hannunta riƙe da ƙaramin plate mai ɗauke da chips ta nufo sa. Murmushi yayi yana ajiye wayar hannunsa ya ce, "Nuri, Abi ka bani abinci." "To," kawai ya ce sannan ya ɗauke ta ya ɗora ta kan cinyarsa. Ya fara bata abinci tana masa hira. Wani ya amsa wani kuma ya shiru. Zara kuwa ta dinga kallon su ba tare da ta ce komai ba. Daga ƙarshe ta tashi ta bar falon. Da idanu ya bi ta sai kuma ya ci gaba da abin da yake. Bayan ya gama bata abincin ya sauke ta yana cewa, "Aya mu je ki kwanta, dare ya fara yi." "Abi ka ɗauke ni to," ta yi maganar tana miƙo masa hannu. Murmushi kawai ya yi sannan ya ɗauke ta ya fara juyi da ita. Ta dinga dariya tana ƙanƙame shi kafin daga bisani ya nufi apartment ɗin Zaran da ita. Najeriya. Safwan ne zaune kan kujera, idanunsa zube akan Haule wadda ta sunkuyar da kanta. Da ya shigo yake kallon ta, ya kasa gane wane yanayi yake ciki, farin ciki ko kuwa baƙin ciki. Ya ɗan numfasa kafin ya ce, "Allah ya sauke ki lafiya ya bamu mai albarka." A zuciya ta amsa da amin da bakinta ya yi mata. Ɗan yi jim sai kuma ya tashi yana ajiye ledodin da ke hannunsa ya ce, "Sai da safe." Sai a sannan ta ɗago kanta ta kalle shi da rinannun idanunta, ta yi saurin sauke su ƙasa kafin ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Da amin ya amsa sannan ya juya ya bar falon. Haule ta bi bayansa da kallo, kuka na taho mata. Yana fita amma na fitowa daga ɗakin. Ta ƙaraso wajen jin shishshiƙar kukan Haule. Zama ta yi gefenta ta dafa ta ce, "Menene abin kuka kuma Haule?" "Amma shikenan na rabu da ya Safwan kenan, ba za mu tafi gida tare ba? Ni ban ce sai ya zo inda nake ba, kawai ya maida ni gidansa. Zuciyata zafi take min Amma." Ta ƙara magana tana sakin wani marayan kuka. Shiru Amma ta yi tana sauraron ta cike da tausaya. Can dai ta ɗan bubbuga bayanta ta ce, "Ƙaddara ce ta haɗa ku kuma ita ce ta raba ku. Ba zai yiwu ku ci gaba da zama da Safwan ba Haule, saboda dalili yana da ƙarfi. Ki saka wa ranki haƙuri har Allah ya sauke ki lafiya ki samu wani mijinki auren ki." Haule ta sake fashewa da wani sabon kuka tana faɗawa jikin Amma. Ta dinga rera kukanta kamar ranta zai fita. Ita kanta bata san sanda ta fara son Safwan ba, bata san kuma dalili ba. Amma ji take kamar ta tashi ta bi bayansa. Kamar ta je ta roƙe shi akan ya maida ta ɗakin ta. Sun ɗauki lokaci haka kafin Amma ta ɗago fuskar ta ta fara goge mata hawaye ta ce, "Kuka yanzu ba naki ba ne ba Haule, ki kwantar da hankalinki ko don lafiyar abin da ke ciki." A hankali ta gyaɗa kanta. Amma ta ce, "Tashi ki shiga ciki, idan aka yi isha'i sai ki je apartment ɗin Hajiya Babba don ta ce tana neman ki." "Ko na je yanzu?" Haule ta yi tambaya a sanye. "Baki gaji ba?" Amma ta ce tana kallon ta. Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "I Amma, zan iya zuwa." Numfasawa ta yi kafin ta ce, "To tashi ki je, Allah ya tsare." Haule ta amsa da amin sannan ta miƙe tana gyara zaman hijabin jikinta ta fice daga falon. Amma ta bi ta da kallo sai kuma ta girgiza kanta. Nana ce ta faɗo mata a rai, da haka ta jawo wayarta da ke kan tebul ta fara dialing number ta. Sai har ta katse ba a ɗauka ba, da haka ta mai da wayar ta ajiye ta tashi ta koma ciki. Ɗaya ta hange su bakin apartment ɗin Hajiya Babba, ta ƙarasa a sanye tana sunkuyar da kanta ƙasa. Kasa shigewa ta yi don haka ta ɗan durƙusa ta ce, "Hamma, ina yini?" Sultan ya kalle ta dan bai ma gane ta ba, can kuma ya ce, "Au Haule, lafiya ƙalau, ke ce a daren nan?" Gyaɗa masa kai ta yi kafin ta kalli Amra ta ce, "Sannu, ya jikin?" "Da sauƙi alhamdulillah," cewar Amra tana murmushi. Safwan ne ya kalle ta kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, "Ina zaki je da daddaren nan?" Sai da ta ji gabanta ya buga, ta ɗan rintsa ido, murya can ƙasa ta ce, "Hajiya Babba ke kira na." "Ok, amma idan kin daɗe ki kwanta a nan kawai. Ki daina yawo." "To," kawai ta ce sannan ta bar wajen a sanye. Sultan ya girgiza kansa yana kallon Safwan fuska babu annuri ya ce, "Amma ka cutar da yarinyar nan wallahi. Ni ban so ma wannan cikin ba wallahi. Yarinya 'yar ƙarama za ta zama bazawara har da ɗa." Shi dai Safwan bai ce komai ba dan shi ma zuciyarsa ba wani daɗi ta yi masa ba. Can dai ya ce, "Gobe zan shigo asibiti." Sultan ya ɗan harare sa sannan ya ce, "Kada ma ka shigo, ka zauna ka kashe kanka. Kusan one week ina maka magana amma kana share ni." Girgiza kai Safwan ya cikin sanyin murya ya ce, "Ba za ka gane ba ne, zan zo dai."
A so ilimi Yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade